Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da ke, kashi na 7. Asad ya juya, Fara ta bi bayansa. Suna fita falon ta sha gabanta. Gabansa ta lankaɓa kanta, ka yi haƙuri mana, ke ma ki yi haƙuri. Duk suka yi shiru kuma ta sunkuyar da kanta, ya kuma kafa mata idanu. Can ta ɗago tana kallonsa, to me yasa ya kake kallo na? Ke me yasa ya zaki tsaya gabana? Kin wani kuma tare ma hanya akan me akan ki zan wuce ne? Nan suka kaure da kuma wani faɗan kamar za su daki junansu. Ana na jin su, ku dai kuka sani, suna cikin yi Abba kuma ya dawo. Har ya fito motarsa yana jin faɗan su. Ya raba ta gefen su zai wuce, suka kuma gaida shi. Bai amsa ba, hannu kawai da ya ɗaga masu. Yana shiga fada ya ji sun ci gaba da faɗan shi, yana jin daɗin faɗan su. Ba dan komai ba kam sai dan wai shi dai shi kaɗai ne hanyar da zai raba su, kuma ba za su auri juna ba tunda dai Asad ɗin baya so. Kamis ne mijinta, ko da kuma ba ta son sa ba. Lokaci ɗaya suka ja tsaki, ta kuma juya za ta fice, ya riƙo hannunta. Ki yi haƙuri da dukan ki da nai. Ta fisge hannun nata. Kar ka sake taɓa min hannuna, kuma ba zan haƙura ba sai ka haƙura, sai ka haƙura ka ci gaba da zama direba na. To me kuma a hannun naki? Subutal hannu ne, ba don haka ba. Da ba don haka ba to ni me zai kai ni ma taɓa ƙazaman hannunki, kuma ma na haƙura ma ke ma ki haƙura ɗin. Ta taɓa bakinta tana hararsa, shi ma a wulaƙancen yake kallonta. Lokaci ɗaya kam suka ɗauke kansu daga kallon juna, kafin su ja tsaki suka juya suka kuma fice, kowanne fuskar sa ɗauke da murmushi. Ko da ta shiga falon tana waya kuma da shi, Anna na zaune da jarida a hannunta. Ta shigo ta bita da kallo lokacin da ta ji tana faɗin, ka ƙyale Anna da kuma shirmanta mana. Babu abin da zai raba ni da makarantar. Komai zan jure daga kuma gare ka malamina. Tsananin mamaki ne ya hana Anna ma magana. Ta bi ta da kallo har ta shige ɗakin nata. Bayan sati 2, Abba tare da Anna suna tattaunawa kan ribar da suka samu a wannan watan kafin kuma su gangaro kan magana auren Fara ɗin da Kamis. Anna ta ce, ina ji mun yi magana da kai kan wanda Fara za ta aura ko? Haka ne Hajiya, amma fa ta fi dacewa da Kamis, sam bata dace da Asad ba. Menene rashin dacewar tasu? Ya gyara zaman sa yana kallon ta. Kamis yana da kuɗi kuma he is educated, ba kamar Asad ba. Haka za ka ba da ‘yarka ne ga kuɗi ne ko kuwa mutunci? Ina ji shi ma Asad ɗin yana kan karatu ne. Idan ka so ka taimaka wa Asad ɗin, za ka iya ba shi aiki, ka gani idan ba zai yi, kaga idan ba zai yi kuɗin ba. Hajiya, ki yi haƙuri ki bar Kamis ya auri Fara. Shi ne na zaɓa mata mijin da za ta aura. Sannan kuma duk abin nan wanda kike, yaran fa ba sa son junansu. Ba ta gani kullum cikin faɗa suke? Salon tasu soyayya kenan, kuma a hakan suke burge ni. Don ni ban ma taɓa ganin kalar soyayyarsu ba. A zuciya, ruhi da kuma da waya kamar za su cinye junansu. A fili kuwa kamar su kashe kansu. Aurensu zai ɗore saboda tun a waje sun san halin junansu. Idan suka yi aure ba za ka ji faɗansu ba. Tunaninki kenan Hajiya. Fara ba za ta auri wannan yaron ba saboda ba shi ma da asali. Wane asali kake magana Mansur? Dan baka son Asad sai kuma kai masa sharri. Ina ji a gidan nan mahaifinsa ya mutu, shi ke gadin gidan nan. Sannan kai ka gaya min kuma ‘yan uwansa na ƙauye sun zo gaisuwa. To wane asalin kuma ne bai da shi? Abba ya shiru, zuciyarsa na masa zafi. Komai zai faru sai dai ya faru, amma Fara dai ba za ta auri Asad ba. Hajiya, ko dai farin Asad da kyawun sa ne kike yi mawa? Ko ma dai menene, yarinya ba za ta auri wanda ba ta so ba. Zai yi magana kenan kam sai ga sun shigo. Tun akan kwarido suke jiyo hayaniyarsu ta faɗa. Ya ce, kin ji ko? Kin ji hayaniya ko? A hakan kuma kike cewa wai suna son junansu? Yara kullum cikin faɗa, haka za a yi musu auren? Ai ba za su ma jima ba auren zai mutu. Ka bar su, an jima kuma za ka ji su suna soyayya su a waya. Suna shigowa kuma suka yi tsit. Ana ce ta ce, ku faɗa ko faɗan me kuke kuma da dawowar ku? Fara ta ce, wai ya tsaya da ni a AGG Mail zan siya abu ne, shine kuma yake har yake ma min wani wai faɗa. Ya ce, to saboda me kuma zan tsaya? Anna ta ce, daga makaranta fa sai gida. Yaushe kuma Anna, okay, yaushe Anna ɗin ta ce haka? Ba ruwan Anna saboda you are not her driver, you are mine, you have to obey. Ba ruwanka da duk inda ma zan je. Ni ke da ruwa kam duk da inda zaki je saboda I'm your driver. Ba zan bar ki ki je inda bai dace ba.
Nan suka kaure da faɗa sosai, sai da Abba ɗin ya musu tsawa kafin su yi shiru suna hararar junansu cikin takaici. Ashe baku da mutunci ban sani ba, kai Asad ba ƙarƙashin ta kake ba, ina ji ita kake yi ma aikin, right? Asad ya gyaɗa kansa cikin tsanarsa saboda ya tsani Abba sosai a zuciyarsa. Ya ce, to duk abin da take so ka yi mata shi, ka daina kuma gardama da ita, ba ruwanka da Fara, your own work is to drive her. Apart from that kam ba ruwanka da shiga kuma huruminta. Sannan ina so ka sa a ranka ba za ka auri Fara ba saboda ta fi ƙarfinka. Kamis ne daidai da ita, da shi kuma suka dace. Fara teraro da idanun tana kallon Anna. Anna, ki gaya ma Abba ni ba na son Kamis, ba zan kuma iya aurensa ba kuma ni ya daka mata wata irin uwar tsawa. Dan kazar kazar har ni ma har kin ma isa ina magana kina magana, to ba za ki auri wanda kike so din ba. Get out, Asad ya faɗa a fusace. Fara ta tashi tana kuma kuka sosai ta nufi ɗakinta. Asad ma ya juya ya fice ba tare ma da damuwa ba. Fara ta kira shi. Malami na, ka bar Abba. I know Anna will help us. Ba za ta kuma bari na auri Kamis ba. I know, my dear, shi yasa ma ban damu ba. Ina ji a jikina ke ta wuce ni da ke ne. Kuma ni ba mai babu mai raba mu. Ki daina ma damar da kanki. Ta saki murmushi. Shikenan malami na, I will miss you. Miss you too, dear. Ya manna mata kiss a waya, sai da ta ji wani iri a jikinta. Ta ce, ka zo na sake ganin ka please. Abba ya kore ni fa. To ta window ɗina mana please. Shikenan, ya kashe wayar. Tana tsaye a bakin windon ya zo fuskarsa ba walwala. Gani, me akai? Ni na ce ka zo ne ko kuma na ce ina neman ka? Na san ba za ki iya ba ne ba sai da ni. Bayan kuma na sha gaya maki ni da ke ne ba mu dace ba. Ina dacewar ana? Ta faɗa tana kuma nuna sa da hannu. Nan wani faɗan kuma ya sake kaurewa. Daga ɗaki ne Abba yake jiyo hayaniyarsu again. Amma kuma me ya kai Asad ɗakin Fara? Ya tashi a harzuƙe ya nufi ɗakinta. Tana tsaye bakin window, yana daga wajen window ɗin tsaye suna faɗa. Abba ya bugo ƙofar da ƙarfi. Tarƙashi. Ga mamakinsa yana shiga ɗakin Fara kawai ya gani bakin windon tsaye, kuma ya soma dube-dube inda zai ga Asad ɗin. Ina Asad ɗin? Ta juyo tana masa kallon mamaki. Asad kuma Abba? Da wa kike faɗa? Waye kuma a cikin ɗakin nan? Ba kowa fa Abba, ɗan jagaliya ne fa. Muna faɗa ne kuma akan wanki ne. Wasu kaya ne kuma duk ban gansu ba. Ya yi shiru yana kallon ta kamar bai gamsu da maganar tata ba. Sai kuma ya gyara kansa ya fice, haɗi ya gyaɗa kansa ya fice haɗi da kuma rufe mata ƙofa. Ta sauke ajiyar zuciya ta leƙa window ɗin. Asad da daga nesa ya matsa suna kuma haɗa ido, suka sakarwa junansu murmushi, ya juya ya fice. Ita ma ta saki labulen. Yana isa gida wanka kafin kuma ya je ɗakin ummarsa. Umma na, tunanin me kike ke kaɗai a ɗaki? Tunanin wa zan yi bayan kai? Ban san inda ka shiga ba duk yau. Ya zauna kuma kusa da ita ɗin ya haɗe da riƙo hannunta yana kallon ta. Umma, wannan ba abin damuwa ba ne ba, kin sani ina tare da Fara ne. Na gaya maka ka yi a hankali da Fara, ka nesanta kanka da ita. Mahaifinta ba zai barka ka aure ta ba. Sannan kuma ba na son wata matsala ta sake haɗa mu da su, musamman ma wannan yaron Kamis. Umma, ki daina shakku. Fara ta wuce, ina son ta a yanzu, ita ma tana sona. Saboda mahaifinta ba zan fasa auren ta ba. Sannan kuma Kamis da kike magana babu abin da zai iya yi min. Ta yi shiru kafin ta ce, wata ta zo neman ka ɗazu. Wace ce Umma? Ban san ta ba gaskiya, kuma bata faɗa min sunanta ba. Ta dai ce wai tana neman Asad. Ya yi shiru haɗi da kuma kwantawa a ƙafafunta. Ina so na je gida ƙauye cikin satin nan. An aiko min mama bata da lafiya. Dole ne na je. Ki dawo yaushe kuma Umma? Duk yanda hali dai yayi, amma kuma ina so dai na yi sati 4 a can. Cabɗi. Yayi yawa Umma. Ina laifin ma kwana 2 sai mu je tare. A'a, ka zauna saboda karatunka, ka kuma kula da kanka sosai, ka kuma mai da hankalinka Asad. Shikenan to Umma, zan yi kewarki sosai kuwa. Haka ni ma Asad zan na ta faɗa masa tana kuma shafar sumar kansa. Amma kuma Anna kuma ta sanya su a gaba tana masu faɗa sosai game da yawan faɗan da suke. Kullum faɗa, kullum faɗa, sai ka ce kaji, wasu kajin ma sun fi ku. Anna dai ba laifi na ba ne.
Laifinsa ne shi komai faɗa. Ƙarya ne, laifinki ne. Dole a yi miki faɗa idan kuma kin yi ba daidai ba. Ni me nake yi? Shi kai ne baka son zaman lafiya. Kafin ka ce me faɗa kuma ya sake kauda tsakankanin su. Kai ni na ma fasa auren, ba zan auri baƙar mace ba. Ni da ke ne ba mu dace ba, farar mace zan nema iri na kamar Naina. To sai me? Ni da ma dai can ba son ka nake yi ba, kai ne dai ka liƙe mini. Kai ni ko kai ne ma tagwayen maza ba zan aure ka ba. Ko ma dai menene ke kika kuma sani. Haka kuma na ji kina gaya ma wai ƙawayenki Zara dan ƙawarki Zara dangi wai ni ba ɗan sarki ba kuma ba mai kuɗi ba, amma kuma kin rasa da me nake takama, mulki ko sarauta. In ba dan so ba me ya sanya kuma zaki zauna da ƙawayenki ana magana na? Ta yaya za a yi ma na zauna ina tsegumi a kanka? Abin da kake so a yi shi dai kake damuwa da shi. Direba na zan kuma zauna ina direba na zan zauna ina maganar shi da kuma ina magana zan zauna ina maganar direba na da ƙawaye na, ai girma ya faɗi. Naji ni direban ki ne, amma kuma na zame maki a dan tafiya. A duk inda zaki je kai ni ma ke haska ki, kai ni ma ke haska ki. Wani ma zai ce saurayinta ne, wani kuma ya ce kila ma mijinta ne. Ya faɗa yana mata gwalo, ranta ya soma ɓaci sosai. Ai ni kaga duk wanda zai tambaye ni ya ce wai ni matar waye, dan na ce matarka ai gwanda da na ce matarka ce, gwanda na ce matar Sadiq. Waye Sadiq? Ya tambaye ta idanunsa a kanta. Ta kyalkace da dariya cikin jin daɗin ta yi winning. Ya dubi Anna, Anna kina jin ta fa, waye Sadiq? Anna ta shiru tana kallon iko Allah kafin ta yi magana. Ku a hakan za ku ƙare? Na kira ku ni ina maku magana har da mamin kuma wani faɗa a gabana ko? To tun da dai abin haka ne ba za ku auri juna ba. Anna ki yi haƙuri, laifinsa ne, wallahi za mu daina. Laifinta ne Anna, za mu daina faɗan tun da dai ba kya so. Amma waye Sadiq? Da dai ya fi maku matuƙar kuma kuka ci gaba da wannan faɗan to zan daina sa ma bakina a kanku. Kuma in hana ma auren tun da dai tun wuri ku sasanta kanku. Sadiq kuma ƙarya take yi, ba ta da wani Sadiq. Ya sauke ajiyar zuciya bayan ya tashi. Komai zai daidaita Anna. Ya dubi Fara, tashi mu je. Ya fice. Ta bi shi da kallo tana dariya. Fara ta ce sai kin ƙaro wasu kuɗin fa Anna. Wannan ba zai isa ba yanzu da kuma komai ke tsada ɗina a yanzu. Atamfa biyu na ce ki siyo sai kuma hijabi biyu. Shine kuɗin ba zai yi ba. Wai ni Anna wai wa zaki baiwa kayan nan ne? Umma Asad zan baiwa. Gobe za ta je ganin gida. Au haka ne fa. To ki siya mata atamfa biyar mana. Jairar yarinya ki tashi yana jiran ki. Fara ta fice tana dariya. Shine zaki je ki zauna a can bayan kuma ki sai ina jiran ki. See you, see you, muna magana ne fa da Anna. Tun ɗazu baki yi maganar ba sai bayan fitata. Kin san kuma na fito zaki kuma je ki zauna? A'a wai menene kuma yanzu? Ba gashi na fito ba. Ka daina faɗa kada kuma Anna ta ji. Mun yi alƙawari kuma ba za mu sake faɗa ba. Haka ne mun daina, let's make our promise not to fight again. Ya miƙo mata yatsansa ita ma kuma ta miƙo nata suka ƙulla suna murmushi. Ni yanzu driving yau ina kuma kwaɗayin jan mota, zan ja malami na yau. Ya jefa mata makullin kafin kuma ya zagaya ɗayan ɓangaren zai shiga gidan baya. Gaba gaba za ka dawo ka zauna. Haka zan ja mota kana zaune a baya? A nan ne zan zauna. Ai ni ma haka kike mini. We make promise not to fight again. Ka yi haƙuri ka dawo nan. Ya rufe mota ya zagaya gidan gaba ya shiga, ita ma kuma ta shiga motar ta ja. Anna tana tsaye ta window ɗin tana kallon su kafin ta girgiza kanta. Supermarket suka nufa, a can ne suka siyo kayan. Ba su yi faɗa ba har dai suka je shan ice cream ma. Ice cream nan ma komai normal sai soyayyar su suke zubawa. Ba su koma gidan ba ma sai gab da magariba. Masallaci ya wuce ta kuma shiga cikin gidan, a nan ne kuma Anna ta haɗa mata sabulai da turarurruka ta kai wa Umma ta yi tsaraba a gida. Bayan ta gama sallah ne ta nufi gidan ta kai wa Umma sosai ta yi godiya kuma ta ji daɗi ta kuma yi alƙawarin da ta dawo daga ƙauye ne za ta je ta gaida Anna ɗin ta yi mata godiya. A kan hanyar ta dawowa gida ne suka haɗu da Asad, aka bige kuma da Love har suka isa gida.
Suna isa suka samu Abba ya dawo, yana ganin su yayi kicin kicin da fuskarsa. Gana Anna ba ta falon ya dube su. "Get out, Asad. Ban yi maka shedi ba akan 'yata ba? Sau nawa kuma zan gaya maka Fara ba sa a auren ka bace? Sau nawa kuma kake so na gaya maka kai da Fara ba ku dace ba ne?" Turƙa shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Piano on the beat.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna